Bismillahirrahmanirrahim. A dalilin kishiya, babi na 48. Babana, kujerun sun yi ko? Yana dariya ya ce, sun yi sosai Abba, Allah ya ƙara arziki. Salim ya ce, don ma babu kafet. Abba ya dube shi ya ce, kuma fa haka ne, to gobe a ɗauko kafet a sto wanda ya dace a zo a saka. Yauwa Abba, an gode. Auta da bai yi magana ba ya ce, Abba, yaushe Momin za ta dawo? Ya jijjiga kai ya ce, to ina sa rai dai ko zuwa cikin sati mai zuwa. Suka ɗan taɓa hira yana daga tsaye sannan ya yi musu sallama ya wuce wajen Sauda. Bai same ta a falon ba amma dai ta jera abinci a tebur. Tana can ɗaki ita da yaran, ya san yanzu haka lallaɓar su take yi su yi barci. Sai bayan ya shiga ɗaki ya canza kaya ta same shi a ɗakin ta yi masa sannu da zuwa. Ta sanar da shi abincinsa yana kan tebur. Sannan ta koma ɗaki ta ci gaba da lallaɓa yaranta. Sai can wajen 9:30 ta same shi a falon lokacin har ya gama cin abinci yana kallon labarai. Bayan ya amsa sallamarta ta zauna daga gefe, inda za ta dinga hango fuskarsa. Jimawa kaɗan ta yi gyaran murya ya kalle ta ta ce, ya kasuwar? Ya mayar da hankalinsa ga kallon TV sannan ya amsa mata, alhamdulillah. Suka yi shiru na ɗan lokaci sannan ta ce, kuma sai na ga kujerun an kawo wa Momi, na ma zata nan ɗin za a kawo da yake mun yi maganar. Sai yanzu ya gane dalilin da ya sa tun da ya shigo take cika tana batsewa. Shi ya ma manta da wannan maganar da suka yi. Ya tashi daga kishingiɗar da ya yi ya zauna sannan ya ce, dama ba mu yi magana da ke ba, tunda ai ce miki ne ba zan canza miki kujeru yanzu ba ko? Ta kalle shi ta kawar da kai. To amma ita ai ga shi nan ka canza mata, ita da ba ma ta cikin gidan. Eh ai na gaya miki, ko da wane lokaci za ki iya ganin ta ta dawo. To yanzu ni ina nawa kujerun? Tunda ai kamata ya yi duk abin da ka yi mata ka yi min. Ya kalle ta da mamaki. Amma ai na gaya miki ba zan sake miki kujeru yanzu ba ko? To haka za ki haƙura sai dai idan kina da kuɗinki ba zan hana ki sakewa ba. Ranta ya gama ɓaci. Wannan wani irin rainin hankali ne? Ya sake wa matarsa kujeru ita kuma ya ce in tana da kuɗi ta sake? To ai kuwa wannan ba a yi min adalci ba, don adalci shi ne raba daidai. Ta tafi yawonta amma har wasu kujeru ake sake mata. Ni da nake cikin gidan a ce wai idan ina da kuɗi na sake. Gaskiya ba zai yiwu ba, ni ban ce ka ba ni komai ba. Amma gaskiya ni ma ka sake min kujeru don shi ne adalci. Binta kawai yake yi da kallo, tana magana tana jefa hannuwa kamar wacce take yi da ɗanta. Sai da ta gama ta ja numfashi sannan ya ce, idan dai a wajenki wannan shi ne adalci to ba zan yi miki adalcin ba Sauda. Ita Rabin da kika raina, kin san ban taɓa saya mata kujerun ba ko? Da kujerunta aka kawo ta daga gidansu, muka yi ta zama a kan waɗannan kujerun har zuwa lokacin da na yi wannan gidan. Da za mu taso na zuba gadaje a ɗakunan. Na ce ba ni da kuɗi, don haka a kwaso tsofaffin kujerun a wanke su a saka a wannan falon. Ita ta fitar da kujerun ta siyar yayarta ta cika mata ta siyi waɗannan da kika ga an cire muka ci gaba da zama har kawo yanzu. Shekaru kusan 20. Lokacin da zan aure ki ta san ni na sayi komai don yaranta ne suka yi sayayyar. Amma ko labule ba ta ce na canza mata ba. Iya abin da na ba ta shi ta karɓa. Amma yanzu ke kina da bakin cewa ba a yi miki adalci ba. Ba ki ma da lissafi wallahi. Kada ki sake yi min zancen wasu kujeru don ba zan canza ba sai dai in akwai abin da za ki yi a kai to ki yi. Kafin ta ce wani abu ya tashi ya wuce ɗaki. Ta zauna a nan tana cika tana batsewa, saboda an yi mata rashin adalci. Ta yi magana shi ne yake nema ya yi mata gorin kujeru. Daɗinta dai su ma ba roƙarsa suka yi ba. Shi ne da rawar kansa ya ce su yi kayan kicin kawai zai yi sauran. Wayarta da take ajiye a kusa da ita ta yi ƙara alamar shigowar saƙo. Ta kalli wayar ta ɗauke kai, yanzu ta san dole zuwa ranar Litinin ta rabu da wayar nan. A halin da take ciki ma ba ta san ko zai sake mata wata wayar ba idan ta ce an sace wannan. Don ta ga yanzu ta matarsa kawai yake yi, sai ka ce wanda zai yi sabuwar amarya. Ta ja tsaki a fili ta fizgi wayar ta shige ɗaki ta turo ƙofar. Haka ta kwana da takaicin gorin da ya yi mata, ga shi kuma dole ta bayar da iPhone ɗinta a sayar. Ranar Asabar kafin azahar sun haɗo sayayya da yake inda suka sayi labulen nan aka ɗinka musu suka haɗo da TV stand ɗin da sabuwar talabijin ɗin da Baba ya saya. Har da wani firem mai kyau an yi rubutun "Home Sweet Home" a jiki. Nan da nan suka gyara falo ya yi fes.
Duk kayan nan da suka shige da su a kan idon Saude tana leƙar su ta taga. Haka ta dinga ji kamar za ta haɗiyi zuciya don gani take duk Abban ne ya sa aka siyo. Sai wajen la'asar sannan Yaya Munzali ya kirawo Ahmad, ya zo su je an samu gida za a saya wa Momi. Suka tafi shi da Baba Ƙarami. An sami gida mai ɗaki uku da falo sai tsakar gida da kicin da banɗaki. Duk da gidan yana buƙatar gyare-gyare amma haka suka saya saboda ya yi kyau, kuma wajen da yake bai shiga loko da yawa ba. Ahmad ya ɗauki bidiyo na gidan ya tura wa Momi ita ma ta ce ya yi. Nan da nan aka fara ciniki. Cikon da ya kama za a yi Yaya Munzali ya ce zai cika. A haka aka gama magana a kan zuwa sati mai zuwa za a kammala takardun gidan a ba su. Bai san ta dawo Kano ba, don haka yana zaune a kasuwa ranar Asabar da rana ya ji kawai yana son ganinta. Ya kirawo Lalo ya ce za su je unguwa. Sai da suka shiga mota suka hau titi sannan ya ce masa Dutse za su je. Yana sanar da shi kuma ya ɗau waya yake gaya mata ga shi nan a hanyar Dutsen. Ai ina gidan Yaya Shafa. Ji ya kamar wanda aka ɗauke wa wani dutse daga ka ya ce, shi ne ba ki gaya min ba? To ga ni nan zuwa yanzu kuwa, amma ina jin zan fara tsayawa wajen Baba Yalwa kwana biyu ban je ba. Yana ajiye waya ya dubi Lalo ya ce, mu je gidan Baffa, in ya so daga can sai na ba ka kuɗin mota ka koma kasuwa, ni na dawo idan na gama. Nan Lalo ya karkata mota sai gidan Baffa. Ya karɓi makullin motarsa ya ba wa Lalo kuɗin mota. Suka yi sallama. Tun daga bakin ƙofa ya ga motar Tijjani, don haka ya zata shi ne. Sai da ya shiga sannan ya same su tare da Aliko shi ma ya zo. Suka zauna a nan suka gaggaisa, suka ɗan taɓa hira a wajen Baba Yalwa. Sai da aka fara kiran sallar la'asar sannan suka yi sallama da ita gaba ɗayansu suka fito, don su yi sallah a masallaci, sannan kowa ya wuce inda za shi. Suna fitowa daga masallaci suka kamo hanya zuwa wajen motocinsu. Tijjani yana bin su a baya, Aliko ya dubi Abba ya ce, wai ya Madam kuwa ta dawo ko? Ba ta dawo ba tana nan dai tana ja min rai. Sai famar zarya nake yi Kano to Dutse. Allah mutumina, ya aka yi haka ko ka kasa tsaro ta ne? To ina ma ta saurare ni. Ta dai ce za ta dawo, yanzu ma kafin na zo nan sai da na kama hanyar Dutse na kirawo ta, sannan take gaya min tana gidan yayarta nan Sheka. Can zan je yanzu, na ga ko Allah zai sa na dace ta bi ni mu tafi. Ka ce yanzu zance za ka ma. Ya harare shi ya yi shiru. Shi kuma Alikon ya ƙyalƙyale da dariya ya ce, to ai ba komai mu je na raka ka ko ba za ka da ni ba. A'a ai wataƙila ma ta ga girmanka ta saurare mu. Ya juya ya ce wa Tijjani ya tafi shi Abba zai dawo da shi gida. Suka shiga motar Abba suka kama hanyar Sheka. Suna tafe suna hirarrakinsu. Suna isa aka yi musu iso suka zauna a falon baƙi na gidan. Sai da aka kawo musu ruwa da lemu sannan ta shigo falon. Ta zauna daga kujerun da ta fi kusa da ƙofar. Bayan ta gaisa da su gaba ɗaya ta yi wa Aliko gaisuwar Baffa. Sannan ta yi shiru tana kallon TV ɗin da ke kunne a falon. Aliko ne ya gyaran murya ya ce, ina kayan naki? Ai ni nan zuwa ne fa na ɗauke ki mu koma gida. Kin tafi kin bar mana gida yana neman rushewa haba ranki ya daɗe. Ta yi murmushi ta ce insha Allahu ba zai rushe ba. To a gaskiya dai ni zuwa nai na ƙara ba ki haƙuri wanda na san kin fi ni sanin rayuwar gaba ɗayanta haƙuri ce. Mun yi kuskure amma a yi mana afuwa a koma insha Allah ba za mu sake ba. Ta yi murmushi ta sunkuyar da kai tana wasa da zoben da yake hannunta. Tana ganin girman Alikon sosai, don haka ba ta ma san me za ta ce masa ba. Abban ya ce, Rabi, na'am. Ai dai na san kawo yanzu an sayi gidan ko, ya kamata a ce yau ki taso mu tafi. Aliko ya ce ƙwarai kuwa, idan ma akwai wasu abubuwan da kike so a gyara duk yanzu za ki yi bayani. Na shaida don kin san ni ne lauyanki. Ta yi murmushi ta ce babu komai insha Allahu. Ya yi murmushi sannan ya ce to yanzu mu jira ki a waje kenan ki haɗo kayan. Ta yi dariya ta ce a'a, ai na ce zan dawo da kaina ba ma sai kun tafi da ni ba. Abba ya ce to yaushe? Kwanan nan insha Allahu. Aliko ya ce a'a, ai rana za ki saka mana saboda mu shirya. Kin san fa yanzu kin fi amarya ai dole mu shirya. Dariya ta yi ta ce kwanan nan insha Allahu. To yanzu haka za mu koma Lagos in bar mutumina yana hamma? Da kuwa har ina cika masa baki da na zo za ki koma. Ta yi murmushi ta ce zan koma ai. To shi kenan muna nan muna baza red carpet. Suka ɗan taɓa hira Abban ya ce za su tafi. Ta yi wa Aliko sallama ta miƙe za ta koma ciki Abban ya ce, ki yi wa Yaya Shafar magana mu gaisa. Ta amsa sannan ta wuce.
Jimawa kaɗan Yaya Shafa ta turo ƙofa ta shigo. Ta zauna suka gaggaisa ta sake yi musu gaisuwar Baffa. Aliko ne ya fara magana ya ce, "Za mu koma da sanyin jiki, uwargida ta ƙi ta zo mu tafi, amma dai ta ce za ta koma da kanta." Ta yi murmushi. "Eh, insha Allahu daga yanzu zuwa kowane lokaci za ta koma. Ta dai ce min ta fi so ta koma da kanta kamar yadda ta fita da kanta." Haka ne, babu laifi, muna zuba ido. A ƙara ba ta haƙuri, tabbas na san ɗan uwana bai kyauta ba. Amma insha Allahu irin wannan ba za ta sake faruwa ba. Babu komai, ai ya wuce insha Allahu. Suka ɗan yi shiru, suna shirin miƙewa Yaya Shafa ta ce, "Akwai dai ɗan ƙaramin saye da sayarwa irin namu na mata da ta fara, don ga kaya nan an saro har an fara sayarwa, ina fatan hakan babu matsala." Abba ya ce, "Ai babu matsala, wannan ba wani abu ba ne. Daga can ma za ta sayar da duk abin da take so, Allah ya sa albarka. Gidan ma ta ce min an samu wanda ake so." Eh, ɗazu yara suka je suka gani, insha Allahu da an gyara za a saka 'yan haya shi kenan. To Allah ya sa albarka, wannan ba wani abu ba ne. Aliko ya ce, ƙwarai kuwa, muna nan dai muna zuba idon dawowarta. Ni Allah ya sa ma ta koma kafin na tafi Lagos, kin ga sai na bar ɗan uwana cikin natsuwa. Yaya Shafa ta yi murmushi ta ce, insha Allahu. Suka yi sallama suka bar ta a nan. Gidan Aliko Abba ya nufa don ya sauke shi. A kan hanyarsu ne yake sanar da shi maganar neman auren da yake so su je wa Baba da Ahmad. Sai dai ita Zahra Abban su Ummi ya ce Dikko za a je kuma a sanar da shi, don shi zai wuce gaba. Mahaifinta ya ce ya yi komai amma shi ya fi so a yi a gaban iyayenta, tunda ita ma 'yar asali ce. Aliko ya karɓi lambar Abban Ummi ya ce, za mu yi waya sai mu wuce daga Abuja. In ya so shi kuma Baba idan na dawo Kano sai mu yi waya da Atiku. Idan ma ban zo a kan lokaci ba sai su je da wani don kada mu ɓata musu lokaci. Amma Dikko insha Allahu next weekend za mu je. To hakan ma ya yi, Allah ya nuna mana, saura su Tijjani kuma. Ya yi dariya. Waɗannan ai da ɗan sauransu, ka manta ne su Amadu ne fa karatun kawai ya gama da wuri. Haka ne fa, lokaci ne ai, Allah ya nuna mana. Suka yi sallama ya ajiye, shi ya kama hanyar kasuwa. Yanda ya ji Rabi tana faɗin za ta koma kuma da maganganun Yaya Shafa, bai zata zai dawo gidan ya tarar ba ta nan ba. Don haka suna tsayawa da mota a tsakar gidan ya wuce falonta. Khalifa ne kawai da Auta a falon suna kallo, saboda har Ahmed ya yi musu subscription. Ya ƙarasa ya zauna yana kallon falon yana murmushi ya ce, "Iye 'ya'yan Momi har da wata sabuwar TV. Babana ne da Ahmadu ko?" "I Abba," Auta ya ba shi amsa. "Ai na san sai su, wajen ya yi kyau kam." Ya jingina hannuwansa a saman kujerar ya dubi Auta ya ce, "Momin ta dawo ne?" Suka ji bambaron ƙwai. Suka bi shi da kallo na ɗan lokaci Khalifa ya ce, "Abba yau za ta dawo ne?" "Ina ga ba yau ba ne, tunda dama ba ta dawo ba zuwa yanzu." Nan Madu da Salim suka shigo suka same su. Ya yi musu sallama ya wuce wajen Sauda, wacce take fushi da shi tun akan maganar kujeru. Kamar yadda ya zata haka ya tarar. Babu kowa a falon sai dai kawai ya jiyo motsinta da yara a ɗaki, kuma ya kula ta ajiye abinci a dining table. Ya san yau ba lallai ta zo inda yake ba, tunda bai yi mata yadda take so ba. Yana shiga ya zauna a gefen gado ya cire hularsa ya ajiye a kusa da shi. Ya kwanta rigingine, ƙafafuwansa suna ƙasa. Yana shiga falon Momi ya ga yadda wajen ya yi kyau, ya zata ta dawo. Da yara suka ce masa ba ta dawo ba sai da ya ji kamar ya yi bindiga don takaici. Har yanzu ba ya cikin walwala saboda wannan sa rai da ya yi. To yaushe Rabi za ta dawo gidansa? Matar da da kafin ya gama ba da umarni ta aikata amma yanzu sai binta yake tana zamewa. Ya dai riga ya gaya mata. Duk abin da ma za ta yi sai dai ta yi don ba zai sake ta ba. Haka ya kwana shi kaɗai babu Sauda babu Rabi yana juyi. Yana so ya kirawo ta amma a wannan daren idan ya kirawo ta mai zai ce mata? Da yake bacci ɓarawo ne a haka ya sace shi, sai ji ya yi ana assalatu. Da yake ranar Lahadi ce, bai je aiki ba aka kirawo shi daga tasha ana sanar da shi an kawo masa saƙo daga Dutse. Momi ta riga ta sanar da shi za a kawo, don haka sai ya ɗauki mota ya tafi karɓo saƙon. Yana karɓa ya wuce gidan Yaya Shafa don ya kai mata. Ɗinkunanta ne wajen kala biyar da ta bayar a Dutse lokacin da ta taho ba a gama ba, su ne ana gamawa Baraka ta saka mata a motar haya aka kawo. Bayan ya ba ta kayan sun gaisa, ya zauna nan wajen 'yan uwansa da yake duk suna gida. Suka yi ta hira har la'asar. Sai da suka yi sallah sannan ya shigo cikin gidan. Ya same su ita da Yaya Shafa a falo, bayan sun amsa sallamarsa ya ce, "Momi zan wuce." Ta nuna masu wasu kayan akwati ɗaya da kuma jakunkuna manya a gefe ta ce, "Ga kayana nan, saka a motar sai mu tafi." Bai fahimce ta ba, kuma yana so ya tambaya. Amma da ya tuna ba su kaɗai ba ne a wajen sai ya yi shiru. Ya fita ya kirawo Abubakar yayan Fatahiyya suka kama kayan duka, suka kai mota. Kafin su dawo ta shirya ta yafa mayafinta ta ɗauki jakarta a hannunta. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba.